Ni ina bi ne daki-daki, me na yi wa al'umma alkawari, ya zan taɓa nan, in taɓa can, in taɓa can, yanda al'umma za su yadda shaida ne cewa duk alkawarin da muka yi musu muna taɓa. So da haka fensho yana ciki ɗaya daga cikin abin da muka dinga nanata, muka dinga nanata. Cikin ikon Allah muka shigo da wannan tsari. Dabarar da na yi shine, yanzu misali ni pensioner ne ko? To watakila gratuity na ni kaɗai zai iya biyan duk waɗannan yaran da mutanen da suke wannan guri nasu, ni kaɗai ko? To me zai hana ni in haƙura? Idan miliyan 10 ce za a bani ko? To ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, wani 350 ne kuɗin, wani ma 150 ne, wani 500 ne, wani maximally miliyan 1. To so da haka sai muka ce duk manyan wanda su ne suka yi enjoying ɗin gwamnatin, to su haƙura, su jira, su ma za mu yi Allah dan Allah ya ba mu tsawon rai da lafiya kuma a cikin gwamnati. Kowa sai mun yi haƙƙinsa ne, amma a yanzu mu biya waɗannan ƙanana. Shine sai da muka samu mutum 5,000 da ɗori, kuma muka tanadi kuɗin biliyan 6 da wani abu muka nema, kuma muka fito da tsari. A da sai dai ka je pension board a zaƙulo fayil ɗinka, wannan watan za mu biya ka, nawa za ka biya mu, sai ka faɗa a rubuta. Wannan karan sai muka ɗauko mutane wanda muka san nagartattu, sai muka sa su a board ɗin, kuma sai muka ce ba wanda wani jami'in gwamnati zai zo ya ɗau kuɗi ya ƙirga ya bashi, babu shi. Dole sai dai a biya ta account. Ba mu biya wannan ba sai da kowa ya ba mu account. Kuma ranar da muka ƙaddamar a wannan coronation hall, mutum 500 da kwamfuta aka ɗauka, duk suna gurin. Ƙyat, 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 ƙyat. Muna tsaye sai da kowa ya ga alert, kuɗinsa ya shiga. Wannan shine kwanciyar hankali na, na san ba za a cuta ba. Saboda haka za mu ci gaba in Allah ya yarda mu tabbatar an yi wannan.
His Excellency, thank you for the opportunity. Ni zan ɗan ingausa tunda akwai numbers. Kai signing budget 437 billion. Inflation rate kuma, wato hauhawar farashin kayayyaki a Najeriya gabaki ɗaya kai 28.2%. So hasashe na nuna cewa kuɗaɗen da gwamnatin tarayya da na jihohi ke rabawa zai ragu. So tambayoyi na guda biyu. Ba ka ganin kaman wannan budget ɗin da kai is over ambitious? Sannan wani hanyoyi za ka bi in aka soke wannan asusu da ake raba tsakanin gwamnatin tarayya da na jihohi, ka samu kuɗaɗen da za su shigo domin ka yi wannan ayyukan da kake ka sa a gaba?
Na gode ƙwarai, aboki. Wato shi budget ko kasafin kuɗi kenan ko? Wato ai ba abu ne wanda yake reality ba. Hasashi ne. Kana projecting, kana tunani cewa wannan shine abin da za ka iya kashewa al'umma ta fanni daban-daban. Kuma in ka lura, budget a duniya ba dole ne a ce sai ka aiwatar da shi 100% ba. Ya danganta da yanayin da ka samu kanka, ka samu tattalin arziki. Amma ba a son a yi budget wanda za a sami deficit, misali karanta kuɗi. Gashi ka yi budget na wato miliyan 200,000, 200 billion ko? Ka yi shi. Amma kuma ga yanayi ya zo maka, kana son ka kashe miliyan 300,000, biliyan 300,000. Kaga in ga yi wannan budget na biliyan 200,000, sai kana tafiya kana shiga nan ka fita nan, yaya za ka yi ka samo wannan ɗorin na biliyan 100, Biliyan miliyan 100 ko miliyan 100,000. To, saboda haka kasafin kuɗi hanya haske yake baka. Amma ga gwamnati wacce take ta Allah ta Annabi, mai tsoron Allah, to ko da akwai inflation na tattalin arziki, ya zamanto dala yau tana naira 1000, gobe ta tafi dubu da ɗari kaza ko, to idan kana da tsoron Allah kuma ka yarda cewa waɗannan bajet da ka yi za a bi su yadda ya kamata, to ba ka da matsala. PAC ɗin nan da kake magana, kuɗaɗe da suke shigowa ta wato asusun haɗin gwiwa na gwamnatin tarayya, wannan abu ne wanda yake shi ma ba wai tabbas ɗin ne da shi ba. Yau zai iya hawa, sai ka ga kun samu kuɗi masu yawa wanda baka ci za ka samu ba. Gobe sai ka ji yayi ƙasa, sai ka ga abin da kake samu bai kai wannan ba. Ga mai dabara, yayin da ka samu kuɗi suka hau, to kar ka zama over ambitious ɗin kamar yadda kake faɗa, kar ka zama mai zarmiya. Wannan yawan da suka zo, matuƙar ka san kana ayyukan yau da kullum, ka biya albashi, ka biya kuɗaɗen yau da kullum na ma'aikatu da hukumomi, ka biya basussuka, to wannan kuɗin da ya hau, kar ka ce za ka taɓa, je ka kashe shi a aikin banza. Buɗe asusu, ajiye shi, ka manta kamar ma baka samu wannan kuɗin ba. Yayin da inflation ɗin ya zo, ba ka da wannan kuɗi naka ya ƙasa, sai ka tuna da wannan asusun, sai ka buɗe, sai ka ɗauko wannan abu, sai ka ƙara. Wannan kenan. Saboda haka budget ɗinmu da muka yi, mu budget ɗinmu na bana, kasafin kuɗinmu shine muka ce, kamar yadda ka faɗa correctly, za mu kashe miliyan 400,000 ko miliyan 400,000 da talatin, miliyan 400,000, biliyan 437,000 shine babban, sai miliyan 338